To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun sabon rikici ya ɓarke tsakanin 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Shi dai wannan rikici ya samo ne tun lokacin da babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano ya fito ya ragargaji 'yan ɗariƙan Tijjaniya, inda yake zargin cewar lalle wani Kirista ya yi ɓatanci ga annabin Allah. Maimakon wannan 'yan ɗariƙan Tijjaniya su fito su maida martani, amma kuma sai suka yi shiru da bakunansu, ba su maida martani ba. Inda shi kuma ya ga lalle ba zai yi haƙuri ba, ya fito ya musu gargaɗi da jan kunne, inda ya ce ko da wani lokaci yanzu da a ce shehinansu ne aka taɓa haka, za ka ga sun fito suna ta kumfar baki. To amma da yake da wannan annabin Allah ne aka taɓa, lalle sun yi shiru ba su ce komai ba. Inda kuma bayan ya maida wannan martani, su ma malaman ɗariƙar Tijjaniya suka fito suka maida mishi da martani. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan ƙasar tamu Najeriya ana fama da rikice-rikice kala-kala, wanda wani lokaci za ka ga rikice-rikicen tsakanin malamai ne suke yin sa, wani lokaci kuma za ka ga rikicin ƙabilanci ne ake yi, wanda za ka ga faɗa ne tsakanin arna da musulmi. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu, ko a kwanakin baya lalle wasu 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a garin Jos, inda suka kashe arna sannan kuma suka kashe musulmi. Duk da haka su musulmai suka yi haƙuri suka ɗauki ƙaddara, amma kuma a wani ɗaya ɓangaren su kuma arna suka nuna cewar lalle su ba za su iya haƙura ba wannan rashin mutuncin da aka yi musu. To lalle su suna zargin musulmi ne. To maimakon kuma su je su shigar da ƙaran musulmai, amma kuma sai ba su yi haka ba, inda suka ɗauki makami suka dinga bi gidajen musulmai suna kama su suna kashewa, sannan suka ci gaba da tare hanya, duk wani mota da ta zo za ta wuce in dai da musulmi a ciki za su fito da shi su mishi yankan rago. Wanda sanadiyar haka a wannan lokaci har sai da aka kafa dokar ta ɓaci lalle a garin Jos in na tsawon awa 22. Wanda kuma daga baya ne aka saki hanya, inda aka dawo aka ci gaba da harkoki. To amma duk da haka lalle ko shekarun jiya an ga wata zanga-zanga ta ɓarke, inda kuma a ƙarshe wannan 'yan zanga-zanga suka je inda sojoji suke tare ababen hawa domin bincike, inda suka dinga zagin su suna cin mutuncin su. Sannan kuma a wannan lokaci ma har 'yan zanga-zangar nan suka ƙona musu mota, wanda mutanenmu da dama sun fito sun yi magana cewa lalle wayannan abubuwa da 'yan zanga-zanga suka yi, to lalle ba abu ne wanda ya dace ba, domin babu yadda za a yi lalle idan wannan sojoji da suke tsare hanya suna binciken ababen hawa, lalle idan suna ganin cewa lalle su ma sun saba ma doka, to babu wani dalilin da yasa za su fito su dinga zagin su suna musu cin mutunci har su ƙona musu mota. Wanda kuma a halin lokaci an san cewa lalle soja ya riga ya fi kowa ƙarfi, tunda dama yanzu ko juyin mulki ne kaji an ce an yi a ƙasa, to za ka ga sojoji ne za su yi wannan juyin mulki, amma in ba soja ba babu wanda sai a ce yi juyin mulki. Sannan kuma a ce mutanen da suke da irin wannan ƙoƙari, sannan kuma a ce lalle su ne 'yan zanga-zanga za su fito su ci mutuncin su. Wannan ana ganin lalle wannan abu da 'yan zanga-zanga suka yi lalle ba abu ne wanda ya dace ba. Wanda lalle inda ƙasa ne inda ake hukunta masu laifi, to lalle 'yan zanga-zangan nan ya kamata a ce an hukunta su. To amma kuma a ƙarshe in dai Najeriya ne sai ga babu wani abu da za a yi musu, musamman ma masu zanga-zangan da yake an ga cewa lalle Kiristoci ne ba ɓangaren musulmin mu ne ba, wanda kuma ni na tabbatar a ƙarshe inda musulmai ne ma za a iya buɗe musu wuta a kashe su, tunda an san lalle su 'yan uwansu musulmai ko da wani lokaci ba su taɓa fitowa su goyi bayan su ba, tunda ko su yanzu wayannan malamai da suke ta rigima akan addini, kowa san cewa lalle ba dan Allah ne suke yi ba, suna yi ne kawai dan son zuciyarsu, domin lalle annabawa da sahabbai kowa san cewa ba su irin wannan rashin hankalin da malaman mu suke a wannan lokaci ba, wanda ko da wani lokaci za a ga shi kowane malamin addini zai nuna ma cewa lalle shi ne gaba kuma ya fi ƙarfin wancan koko ya fi shi wani abu na duniya, wanda kuma kwata-kwata lalle annabawan Allah ba san su da haka ba. Dan Allah dan annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sunan annabi ƙarara da ala Muhammadin da wa ma Muhammadun da ma kana Muhammadun da Muhammadun Rasulullahi walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Sauran sai dai ishara, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ba in duka waɗannan ishara Allah yake yi dangane da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma bai kama sunansa ba. Amma sauran guraren Allah subhanahu wataala, guri hudun nan, nan ne kadai Allah ya kama sunan annabi saboda tsabar girman annabi da Allah yake gani. Amma abokinka da mara mutunci zindiki irinka shi ya fito ya ce wa annabi dan kankane, amma.
Inda wani ne cikin 'yan izala ya faɗi wannan kalmar, ko sabutar baki ce, da ba haka lissafin yake ba. Amma malaman ku irin su Makari fita suka yi suka ce yayi daidai, ba a fahimce shi bane ma, ba a gane abin da yake nufi ba. A cikin ku ne aka yi wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a cikin ku ne aka samu Mansur, dan Tijjaniya ne, Mansur ɗan Kaduna, wancan mai rawanin nan, wanda yake da rawanin nan, inda mai rawanin shedan cikakken har ne na ƙarshe, wanda ya fito ya ce sama kan annabi ne. Duk girman sama fa, wai ya ce kan annabi ne. Mansur ya fito ya faɗi wannan saboda ɗan iska ne, ɗan Tijjaniya, ya ce duk annabi ne. To da Allah mu kaddara a ce sama sadi, tunda haka Mansur ya faɗa. Sannan ba ma duwatsu ba, dutsen zuba na Abuja goshin babanka ne Abul Fasadi, a faɗa haka zaka ce an ci maka mutunci. Amma Mansur haka ya ce ruwan sama hawayen annabi ne. Ruwan sama fa, ruwan sama da in ya fara zuba kamar da bakin ƙwarya, wai hawayen annabi ne. Yanzu wannan duka abubuwan da Mansur ya lissafa, wanne ne yake da kima, yake da darajar da za a iya raba shi da annabi? Amma ba ku iya yin magana akan Mansur ba, wanda ake ce masa wai Mansur wai wali ne shi ma. To in dai irin su Mansur na Kaduna mai rawanin shedan, wallahi in dai wali ne, na rantse da Allah, to ai ya kamata ma a cikin Alkur'ani a daina la'anta shedan.